Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nancy 'yar ƙarya kashi na 8. Wanda marubuciya Zainab Habib Momin Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwance take zazzaɓi mai zafi ya kama ta, hankalin Umma ya matuƙar tashi sosai, gashi bata san ina za ta samu magani ba. Kasancewar suna da nisa da shaguna, kullum kayanta ta dubo, hayaƙi na zazzaɓi ta zo taimata. Momi ce zaune kan sallaya tana jero wa Khalil addu'o'i. Shigowar Daɗi ya sa ta shafawa ta kai dubanta ga inda ya zauna. Momin Daɗi ne ya ce, "Momin Khalil, hakika wannan haɗin ya yi armashi, tabbas auren zumunci akwai daɗi." Murmushi Momi ta yi tana cewa, "Allah ya zaunar da su lafiya." Tunda Umma ta yi wa Nancy yaƙi, Allah ya taimaka ta samu lafiya. Zama Umma ta yi a gefen nata ta ce, "Me yake damunki? Dan na ga yanayinki ya sauya." Sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, "Umma, Khalil ya yi aure." Umma ce ta sanya murya don yanzu sai dai ta kwantar mata da hankali. "Wato Ummi, ba za ki yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya rubuto miki ba, ba fa sai abin da kike so Allah zai yi miki ba." Share hawayenta ta yi ta ce, "Umma, na haƙura, Allah ya yi miki albarka kuma ba na son ki nuna mishi da wata matsala." Nancy ta ce, "To Umma, insha Allah." A kasalance ya ƙarasa ɗakin shi yana jan jiki. Toilet ya wuce sai da ya wanka ya kammala komai sannan ya dawo ya ciro kayansa, farar jallabiya ya sa, sai turarurrukansa da ya feshe jikinsa da su. Kwanciya yake shirin yi sai kuma ya tuna da kazar da ya siyo. Falo ya koma ya ɗauko ledar ya wuce bedroom ɗin Suhailat. Zaune ya same ta tana shirin sa kayan bacci. "Barka da zuwa annurin zuciya ta, farin ciki. Farin ciki na Prince na Suhailat." Ta matso kusa da shi tana kashe masa ido. Ƙamshin turarenta ne ke fuskarsa, yana jin bakon yanayi. Samun waje ɗaya daga cikin kujeru biyun da suka ƙawata bedroom ɗin ya zauna, cikin kasalalliyar murya ya ce, "Ga abincin ki nan." Takowa ta yi zuwa wajen da ya zauna ta haɗo da hannun shi da ledar. Tana kiran Khalil ne, kira ne ya shigo a wayar Khalil. Ƙoƙarin saita zuciyarta take saboda wani kishi da take ji yana taso mata. "Mijina," ta ce da sassanyen muryarta. "Nan beauty, ya kike? Zan zo anjima." Nancy ce ta ce, "Allah ya kai mu." A can London kuwa, tun da Nusi ta sa ido akan kyakkyawar fuskar Khalil take jin wani bakon yanayi, burinta kawai ta sake ganin shi ko zuciyarta za ta yi mata daɗi. Rashin samun numbashi da bata yi ba a wajen Suhailat shi ya fi bata haushi, amma ta ƙudurce a ranta za su haɗe. Momin Suhailat ce yake waya da ƙawayenta suna yi mata bangajiyar biki. Wata babbar ƙawarta mai suna Hajiya Zulaiha ta ce, "Ya kamata nan da wata ɗaya a kuma gyara dota fa." Momi ce ta ce, "Karki damu, akwai kuɗi a yi, ba mu da matsala." Bayan ta haɗe hannunsu da ledar da ta miƙar da shi, bai yi mata musu ba, ya tashi suka koma falo. Bayan ta zaunar da shi kamar wani ƙaramin yaro, buɗe ledar ta yi. Five Alive ne da Nutri-Milk a ciki, sai lafiyayyun kaji manya sai kamshi suke zubawa. Bashi ta ya baki babu musu ya karɓa. Ganin haka Suhaila ta fara cewa ya zo hannu a cikin zuciyarta. Nancy ce yake waya da su Jamila da Karima. Jamila ce ta ce, Nancy, kin je gida lafiya, ya Mommy? Ta ce lafiya lau. Nancy ta ce kana ta gyara zama. Sisters, kun san me? No, sai kin faɗa, cewar Karima. Nisawa Nancy ta yi ta ce Khalil fa ya aure. Suka ce me? Suka ce cikin mamaki. Jamila ce ta ce to yanzu shawarar da za mu baki. Ko kun san wace shawara suka bata? Ku ci gaba da biyo mu. Lumshe idanunsa yake yana buɗewa, Suhaila ce ta miƙe tare da kama hannun Khalil. Bedroom ɗinta suka nufa ta kulle ƙofar. Fara cire sleeping dress ɗinta ta yi ta fara zuwa kan gajeren wandon za ta cire, ya ce oh baby, wannan rawar jikin ni ake yi wa. Makale murya Suhaila ta yi ta ce ai kai ɗin na musamman ne. Sai da ta cire komai Khalil yana karewa halittar ta kallo. Kafin daga bisani ya yi ajiyar zuciya. Farda ido ta yi ta ce wannan dare ne mafi daraja a rayuwarmu, so nake mu raya shi cikin farin ciki. Ta kashe masa ido. Gyaɗa kai Khalil ya yi ya ce kuma fa kin yi gaskiya. Farin ciki ne ya lulluɓe ta, ta taho cikin tafiyar yanga ta riƙo hannun shi. Miƙewa ya yi ya bi ta suka kwanta. Khalil ne ya ce ba na son haske, ya kamata a rage. Suhaila ce ta miƙe tana murmushi ta je ta rage hasken ta bar kaɗan. Hawowa ta yi ta rungumo shi tana ba shi zafafan soyayya. Abin ma dariya yake ba shi, kasancewar hasken babu sosai ya sa Khalil sheƙewa da dariya tare da rufe bakin shi. Tana neman Khalil bakin nashi ta ji an rufe da hannu. Cikin wata iriyar murya Suhaila ta ce me ya faru ne my sweetheart? Ba komai ya ce to cire, ta ce cire hannun. Ta ce ka bari kawai. Gaba ɗaya ta gama rikita kanta. Ya miƙe yana shirin tafiya tana janyo shi. Please ka dawo sweetheart. Cikin muryarsa ya ce komai nawa na yi wa Nancy tanadi baki ba, har jira kike yi wato ko? Daren da kowace budurwa gabanta na faɗuwa tana tunanin halin da za ta shiga, amma ke rawar kai kike yi. In kin gama nishaɗinki ki niyyar wankan janaba, idan baki iya ban koya miki. Allahumma inni nawaitu gusulul janabi. Cikin tsawa ta ce ya ishe ni haka, cikin mutuncin da za ka yi min, cin mutuncin da za ka yi min kenan. To wallahi ka ɗauko hanyar da ba za ta bulle maka ba. Mene maka da kake ƙoƙarin ci min fuska? Kana tunanin iyayen nawa ba su yi min tarbiyya ba ne, ko kuma kana tunanin islamiyya ce babu? Tunda Suhaila ta fara masifa Khalil ke dariya yana mata gwalo tare da kirari Khalil na Nancy komai dozin, babu abin da ba nan ba ajiyewa Nancy ba, komai nata ne ita za ta. Fitowarta kenan daga wanka sai ga kiran Khalil nan ya shigo. Amsawa ta yi tana cewa assalamu alaikum mijina, farin ciki na, abin alfahari na, to ya garin? Idanunsa a rufe ya ce please ki fito don Allah. Ok, ga nan zuwa mijina. Cikin sauri ta simple makeup ta fito ta sa riga da skirt 'yan kanti masu tsada. Tunda ta taho idanunsa ke kanta, ya ɗaga hannu sama yana cewa Allah ka mallaka min wannan baiwar taka, Allah ka sa ta zamo uwar 'ya'yana, amin ya Allah. Ganin ta yi so ya sa shi kallon gefe, sallama ta yi ta shiga gaba ta zauna. Gaishe shi ta yi cikin fara'a ya amsa. Nancy ce ta ce to gani nan da sauri, ko da matsala ne? A'a Khalil ya ce ina son nan da wata 3 a yi maganar aurenmu. Farin ciki ne lulluɓe Nancy, can kuma tana tuno da kishiyarta wato Suhailat. Riƙo Nancy yayi yana cewa na kusa zama ango. Dariyar yaƙi Nancy ta yi ta ce kama zama, amma don Allah ka daina riƙe min hannu don Allah. Murmushi yayi ya ce shi yasa nake alfahari da zaɓin da na yi wa kaina. Daga nan suka yi sallama. Ficewa ya bar mata ɗakin yana dariya gaba ɗaya, ita kuma kuka ta fara yi tana cewa a daren farko ta naci burinsa iri-iri amma ya ruguza komai.
Yanzu wasa ya fara, wallahi sai ka dawo tafin hannuna. Ita ma munafukar uwar taka sai na kawar da ita tunda na lura ba son auren nan namu take ba. In tana raye za ta iya bar kai min kishiya. Dole ta shige ta yi wankan tsarki sannan ta yi na sabulu. Sauri take yi ta kira Nusi ta ba ta labarin abin da ya faru. Tana fitowa ta lalubo lambar Nusi, sai da ta yi kira sau biyar sannan ta ɗaga. Hello 'yar gari, ya aka yi ne, ya amarci, komai na tafiya daidai ko? Sai da Suhaila ta jira Nusi ta gama tambaye tambayenta sannan ta ce, Nusi, da Allah ki taimake ni. Nusi da ke jin ta kamar kishiyar Suhaila ta ce, me ya faru kuma? Kuka Suhaila ta fara tana cewa, menene ma bai faru ba? Nusi ce ta ce, ki kwantar da hankalinki, yanzu dai shawarar da zan baki shine kar ki raga masa, ko yana so ko baya so, ki san inda zaki ki karɓi haƙƙinki. Ka ji munafiki, cewar Nusi, baki yi amfani da turaren nan ba ne? Suhaila ce ta ce na sa, amma shiru. Oke, ki bari zuwa gobe za mu yi magana, yanzu bacci nake ji. Wani wawan tsalle Nusi ta doka ta ce, yes, tarkona zai kama wata. Washe gari an tashi da sanyi tunda suka yi sallar asuba, kowa ya koma ɗakin shi ya kwanta. Suhaila ce ta kuma sanya turaren Nusi a jikinta sai kamshi take zubawa. Direct ɗakin Khalil ta nufa. Kwance ta same shi ya lulluɓa cikin bargo yana bacci. A hankali ta koma gefen shi ta yaye bargon ta kwanta ta kai hannu ta rungumo shi. Yawo take da hannayenta a jikin shi. Waya dole ya tashi ya ji kamshin turaren nan. Kama daga shigowarta, kwanciyarta da ya ganta, sai dai ba zai lamunci wannan iskancin ba. Yana cikin zancen zuci ne ya ji Suhaila ta koma yi masa wasu abubuwa na daban. Kasa na ta yabi mata, amma shi a zafafe yake. Garin ya yi haske sosai tun misalin ƙarfe 7, sai ƙarfe 9 ya sarara mata. Wani wahalallen numfashi take fitarwa mai ban tausayi. Shi ko Khalil banne abin nema ya samu, ya je wanka ya dawo ya saka jallabiyar shi ya koma ɗakin shi. Kuka Suhaila ta fara ana cewa, wannan wace irin rayuwa ce, ka bani wuya kuma ka fice, ko ka zo ka taimaka min. Miƙewa ta yi tana shirin takawa ta kwala ihu. Khalil na jin ta yi shiru yana dariya yana cewa, bakin ci abin da yake so ba kenan, gobe ma kya kuma, wallahi za ki sha mamaki. Ya kuma sheƙewa da dariyar mugunta. Bayan kwana 3, Suhaila ce ta kira mominta cikin tashin hankali. Momi ta ce, me ya faru ne my daughter? Cikin kuka ta ce, Khalil ne momi, ya bani wahala. Yanzu ko tafiya ma sai dafa bango. Gashi yau har kwana 3. Kwantar da hankalinki in ji momi, kar ki damu. Shi ɗin uban waye, uban waye shi, zan sa a yi miki, kar ki damu, ki yawaita kama ruwan ɗumi. Ta ce to shi kenan momi, da haka suka yi sallama. Suhaila ta ce to momi. Momi ta ce ki yi haƙuri har zuwa lokacin da zan samu a yi min aikin. To momi, sai an jima. Nusi ce ta kira Suhaila cewar yau za ta shigo Najeriya kuma ta haɗo mata fitinannun magunguna. Murna Suhaila take tana farin ciki. Allah ya kawo Nusi lafiya. Yau sati ɗaya da bikin Khalil, zaune yake a gaban Momi tana yi mishi nasiha tana cewa, Khalil, ba zan gaji da gaya maka ba, ka sani ka riƙe yarinyar nan amana, ka yi haƙuri. Khalil da kanshi yake sunkuye ya ce, Momi, yarinyar ba ta da tarbiyya kuma watsatsiya. Momi ta dakatar da shi da cewa, kuma mecece, ai jinin ka ce, dole ka yi haƙuri ka faranta wa mahaifinka. To momi, amma ya maganar Nancy? Khalil, daga yin aure sai ka fara maganar ƙari, ka bari sai zuwa gaba, babu mai hana ka, cewar momi. Albarka momi ta sami shi, daga nan ya yi mata sallama. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.